Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jehun, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta ya danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Inna lillahi ta furta tare da tashi a zabure daga kan kujera tana ja da baya. Saura kiris ta faɗi. Jikinta ya ɗauki rawa, bakinta yana karkarwa, so take ta furta wani abun amma ta kasa. Shi kuma Imran idonsa bai ɗauke su a kanta ba. Lallausan murmushi wanda yake sace zuciya ci gaba da jifarta da shi. Idon shi ƙyar a kanta. Dr. Fadila kallon Farida take yi cike da mamaki. Sai ta miƙe ta ce, "Ƙawata, lafiya?" Farida zaro ido ta shiga yi kamar za su yi waje. Ashe kuka da magana yin su rahama ce. Domin duk ta neme su ta rasa. Tsugunawa ta ta cire dogon takalminta ta riƙe su a hannu. A hanzarce ta juya ta zura da gudu cike da tashin hankali. Fadila ta rufa mata baya tana sauri-sauri, gudu-gudu don ta cin mata. Farida tunda ta samu nasarar fitowa da ƙyar ta isa gun mota saboda wani irin nauyi da ƙafafuwanta suka yi mata. Tana buɗewa ta shiga tare da sanya ki ta kunna, a guje ta bar asibitin. Fadila ko da ta zo ta tarar ta shiga mota, juyawa ta yi tana tsaki. Ta koma wurin Imran. Imran kuwa suna fita ban ɗaki ya shiga na cikin ɗakin ya shiga rusa kuka mara sauti. Fadila tana dawowa ta tadda bai ɗakin. Motsin da ta ji a bayi ne ya tabbatar mata da yana bayi. Komawa ta ta zauna saman kafet ta shiga tunanin dalilin da ya sa Farida irin wannan ruɗewa. Imran fitowa ya daga ban ɗakin yana ɗingishi, idonsa ɗauke da hawaye. Alamar ya faɗi. Hakan ne kawai zai sa ya tsira daga zargin kukan da ya yi. Kallon Fadila ta ƙure shi da shi, ta tashi da sauri ta risina tare da duba mishi ƙafa. "Wayyo bro, faɗuwa kai ne?" Bai amsa mata ba, haka ta miƙe ta kama masa hannu ta zaunar da shi bisa kafet. Abinci ta zauna ta zuba mishi, bisa dole yake amsa ba dan yana jin daɗin shi ba. Duk abin da ya faru da shi ya dawo masa sabo. Wata irin zuciyarsa take yi masa. Ajiyar zuciya yake saki a hankali. Kaɗan ya ci ya kawar da kai, ta bashi ruwa tare da maganin shi na rana. Wuyansa ta taɓa ta ji ya yi zafi sosai. Waya ta kira, nan take aka haɗo maganin zazzaɓi. Sai da ya sha kana ta kira Khalil ya kwashe kayan ya kai mata mota. Zama ta gefen gadon Imran. Shi yana kwance suna kallon juna. Yana lumshe ido alamar bacci zai ɗauke shi. Jingina bayanta ta yi jikin kujerar tana tunanin Farida. Ji ta kamar an tsikare ta, sai ta tashi zaune. Hoton da ta gani a ɗakin Inna Rabi shine ya shiga yawo a idonta. Tabbas wannan shine dalilin da ya sanya ta guduwa. Lallai ta yi zaton ko mijinta ne Imran wanda ya mutu. To ai wannan ba shi ba ne, kama ce kawai. Da a zuciyar take saka wannan zancen. Farida na tsula gudu a mota kamar za ta tashi sama. Hawaye ya wanke mata fuska, jikinta yana rawa. Ta shiga kiran layin Nura. Sai da kiran farko ya tsinke kafin in kira na biyu ya ɗauka. Ta tari numfashin shi da sauri. "Nura, Nura, wallahi bai mutu ba. Yana nan a raye, yanzu na gan shi a asibitin mahaukata na nan cikin Abuja. Na shiga uku na." "Ke ki nutsu ki yi min bayani, waye kika gani haka da kika wani firgice?" "Imran, Imran na gani yanzu a asibitin mahaukata." Fadila ta faɗa. Kuma Farida ta faɗa, kuma Fadila ita ce ke kula da shi. "Me? Imran kuma?" Ba dai Imran ba sai dai wani, domin Imran akan idona suka binne gawarsa. Ta yaya za ki ce Imran kika gani? Kuma ma uban waye ya ce ki je inda Fadila take? Kuka ta ƙara fashewa da shi, ta ce, "Wallahi tallahi Imran na gani Nura, ka yarda da ni. Ka tuna na yi zaman aure na shekara 5 da Imran, babu yanda za a yi na kasa gane shi." Gaban Nura ne ya shiga bugawa da sauri da sauri, ya rintsa ido. Kansa ya shiga sarawa, ya soma tunani, gaba ɗaya kansa ya kulle. Ya rasa wani irin tunani zai yi. "Ki maza ki dawo yanzu," abin da ya iya furta kenan ya kashe wayar. Zama ya akan kujera kamar an yi mishi dukan tsiya. Ta yaya Imran zai kasance a raye bayan mu ne muka kashe shi, sannan muka binne gawarsa? Kai, impossible, ba shi ba ne, ya faɗa da ƙarfi yana jijjiga kansa.
Tun daga nesa Farida take buga hon.
Mai gadi yana ji ya san ita ce, da gudu ya wangale gate ɗin. Ta zo ta shiga a sittin ko kwakwaran fakin ba ta yi ba, ta fito ba tare ta rufe motar ba. Ta shiga falon su da gudu. Sai da ta isa tsakiyar falon kana ta durƙushe tana haki tare da fitar da kwalla. Kamar an buɗe ruwan famfo. Nura tasowa ya durƙusa a gabanta. Gaya mun gaskiyar labari, ya abin yake. Ina buƙatar bayani kuma a nitse. Ya yi maganar cikin hargowa. Nan ta bashi labari yana kallon bakinta kamar mai hadda har ta gama. Miƙewa yana naushin tafin hannunsa. Kai, ƙarya ne, ba zai yiwu ba, Imran ya mutu, sai dai mai kama da shi kika gani. Da sauri ya isa kan center table ya ɗauki wayar sai ya dinga lalubo lambar Gamzaki. Yana kaiwa kan sunan ya yi dialing. Ringing biyu Gamzaki ya ɗauka. Ogaya ne, wani aikin ya samu kenan. Dan da na ji kiranka na san kuɗi ya zo. Gamzaki, aiki ne taso da zafinsa wanda zan ninka muku kuɗi fiye da biyan da na yi muku a da. Bincike nake so kai min a asibitin mahaukata da ke nan Abuja. An gama ogawa, kake so a binciko maka? Dr. Fadila ita ce nake so a bincika min komai nata da ke asibitin. Akwai wani mara lafiya da take kula da shi na musamman. Ina so a samo min komai a kan shi. Za ka iya tunawa da fuskar Imran wanda muka kashe? Wata irin dariya ya saki ya ce, "Oga, ta yaya zan manta da shi? Mu ne fa muka kashe shi kuma muka rufe shi a rami. Ai ba zan taɓa mantawa da fuskar shi ba." Da kyau. To wannan mara lafiyan yana kama da Imran. Ina son sanin waye shi da komai nashi. Ka ji ko? To oga, an gama, ka bani nan da kwana 2 za ka ji komai. Ka san ni idon gari ne, ina da connection sosai. Amma fa aikin naka ya fi kowanne tsada. Yana faɗa yana sosa gemu kamar Nuran yana kallon shi. Na sani, kar ka wani damu akan zancen kuɗi. Ni dai buƙata ta a yi min aiki mai kyau. Ya kashe wayar ya zauna bisa kujera yana hura iskar bakinsa. Sai kuma ya shiga sheka wata dariya kamar mahaukaci sabon kamu. Sai da ya hautsina cikin Farida. Kai, wallahi ƙarya ne, Imran ya daɗe da mutuwa domin akan idona ya mutu. Da daddare Imran yana zaune bisa gadonsa, Kuzaimatu ta zo ta zauna cikin nutsuwa take kallon shi. Dan uwa, na kusa yin sallama da kai domin lamuranka sun gabato kuma kai ne zaka ƙarasa yaƙin da kanka. Zan taya ka da addu'a, sannan kuma banda wasa da ibada. Ka zama kana yawan raye da ranka da na fulfulo, insha Allah zaka ga haske cikin lamarinka. A yanzu haka Nura ya samu labarinka a wurin Farida kuma ya sanya a yi mishi bincike akan kai da Fadila. Sannan ka sani da ta Fadila ba ta da masaniya akan kai ne mijin Farida. Duk taimakon da za ta yi maka, ka yarda da ita, ba za ta cuce ka ba. Bari in barka ka yi bacci, sai goben Allah ya kai mu. Bata jira amsar shi ba ta ɓace. Nura yanda ya ga rana haka ya ga dare, hankalin shi ya ki kwanciya, tunaninsa ya kasu ɓangare da dama. Ya ƙosa Gamzaki ya kawo mishi bayani, ji yake kamar ya jawo kwanakin. Ba zai yiwu a ce Imran yana raye ba saboda tun kafin mu rufe shi a rami ya riga ya mutu, sai dai wani mai kama da shi. In kuma mai kama da shi ne to dole ya mutu domin kada ya zame mana wata damuwa. Zancen da yake sakawa a zuciyar shi kenan hankalinsa tashe. Miƙewa ya nufi banɗaki ya wanka, sannan ya fito cikin shirin fita. Ya samu Farida zaune kan one seater ta rufe tagumi. Duk ta yi jeme-jeme kamar wacce ta tashi daga ciwo. Ke, ya kika zauna kamar wacce aka yi wa mutuwa? Gwara ma ki tashi ki ci gaba da walwala domin ina mai tabbatar miki da cewa kashe shi za mu yi. Ko ma da shi ne a karo na biyu. A zabure ta kalle shi ido waje. Kana ganin kashe shi zai zame mana abu mai sauƙi bayan yanzu yana ƙarƙashin kulawar asibiti? Bana tunanin za mu kuma samun dama kamar ta baya. Dariya ya ce, "Haba Farida, wai ko kin mance waye Nura ne? Ki kwantar da hankalinki kamar kin yi bako ya mutu. Imran gawa ne tintini, wannan ma kuma mutuwa zai yi." Yana kaiwa nan maganarsa ya sa kai ya fice. Zuciyarsa tana sake-saken abubuwa da dama. Inna Rabi ce zaune bisa kujera a tsakar gida tana surfe a turmi. Tsayawa ce tana mai da numfashi tare da kallon tafin hannunta da ya kanta. Hawaye na zubo mata. Allah sarki duniya, jin daɗi ko wuya baya taɓa dawwama ga bawa. Kuma kowane yanki na rayuwa tafe yake cikin jarabawa. Daga wannan sai wannan, haka rayuwa za ta yi ta tafiya da gudu-gudu har mu koma ga Allah. Lalle rayuwar duniya ba komai ba ce.
Lahira ce matabbata. Allah ka ba mu dacewa duniya da lahira. Ka raba mu da soye-soyen zuciya wanda zai kai mu ga halaka. Amin ta furta a zuciyarta tare da tunanin rayuwarta ta baya. Lalle na rasa dukkan bangon jinginata. Allah ka amshi ran mijina, ka raba ni da gudan jini na Imran. Ba da mataimaki sai kai Allah. Allah ka jibanci lamarina, ka kawo min sauƙi da salama. Hawaye ne wanke mata fuska, tana jin tausayin kanta. Sharewa ta yi sai ta saki guntun murmushi. Alhamdulillah, domin kasancewa ta cikin musulunci ma kaɗai rahama ce. Allah na tuba, ka yafe min kurakuraina. Sai ta ci gaba da dakanta. Makociyarta Uwale ita ce ta kwada sallama ta shigo. Inna, daka kike yi haka? Ta yi maganar tare da zama akan wata ƙaramar kujera da ta gani. Cike da murmushi Inna Rabi ta bayar mata da magana cikin takurame. To Uwale, ya za mu yi? Mai nema ai dole ya tashi idan bai ga ta zama ba. Yanzu wannan surfan shine na uku da na yi a yau. Lalle inna kina da ƙoƙari. Amma fa wallahi ni lamarin ki yana ɗaure min kai. A ce dan ɗanki ya rasu sai a yasar da ke a nan ba wani gata, bayan Imran ya bar ki da tarin dukiya mai yawa. Wanda inda an raba gado ke ma wata mai arziki ce. Ni dai ina baki shawara, wallahi ki kai ƙara kotu. A bi miki haƙƙinki. Haka kawai mutane sun zama azzalumai, kamar jira suke yi ya mutu, sun yi wani bake-bake da dukiyarsa. Ta yi magana da ƙarfi cikin yadda Inna Rabi za ta iya ji.
Allah ya kyauta ya tsare ni da zuwa kotu. Duniyar ma kwata-kwata ƙwaya nawa take. Shi kanshi Imran ya tafi ya bar ta. Na haka abin duniya ƙararre ne. Yanzu ma ya abin in gode wa Allah ne tunda ya bani hannun da zan ci gumin halak da kuɗina. Inna wallahi kina bani mamaki. Tunda kin ji ai kenan. Dama kukan miya nake so ki san mini zan kaɗa, yanzu na duba na ga ashe ta ƙare. Cikin hanzari na ta shiga kicin ɗinta ta ɗauko mata robar kukar. Gashi sai ki ɗiba wanda zai ishe ki, ta yi maganar tana zama. Ai kaɗan nake so, goben Allah ya kai mu za ni kasuwar Laraba zan siya. To ki biyo min na tafi don ko ƙwayar shinkafa ba ni da ita. Garin masara kawai ya rage mun, shi ma ko rabin roba bai kai ba. Ta yi maganar da hannu tana murmushi. Nan dai suka taɓa hira, daga bisani Uwale ta tafi ta bar Inna cike da tunanin maganganun da ta yi mata. Tun lokacin da Farida ta koro Inna zuwa wannan gida ta zuba mata kayan abinci, har yau bata kuma waiwayenta ba. Asali ma kamar ta manta da ita. Maman Nura ce kawai take kawo mata ziyara, sai Daɗi wani lokacin shi ma yana leƙowa ya yi mata ihsani. Ba sa tambayar ta ko tana da abinci saboda Nura kullum cikin ce musu yake yi ya je wurin Inna ya kai mata abu kaza da kuɗi. Shi yasa ko sun zo ba sa tambayar ta saboda ganin Nura ai ya wadata ta da komai. Tun Inna tana cin abincin a hankali yana raguwa har sai da komai ya ƙare tas. Ƙiri-ƙiri abin da za ta ci ya soma gagararta. Shi ne ta shiga sai da kadarorinta irin su ɗan kunnen zinari da sauran kayan amfaninta. Duk ta cinye kuɗin a cikinta. Da ta ga ba sarki sai Allah, sai ta tuno da sana'arta ta surfe da ta yi a da kafin Imran ya zama wani abu. Sai ta shiga maƙota ta sanar musu da ta dawo sana'ar surfe. Gero, dawa, wake duk tana surfawa. Wasu ma har garin kunu take yi musu idan ta yi gama yi musu surfan. Wannan sana'a da ita take tallafa mata har ta kawo zuwa yanzu saboda yadda take ci da kanta. Ammi ce zaune ta rabka tagumi, idanuwanta sun yi luhu-luhu alamun kumbura kamar ciwo suke mata. Nan kuwa tsabar kuka ne kawai. Abba ne ya fito daga ɓangaren sa ya zauna a kan kujera. Wai Hajiya, ba za ki daina wannan damuwar ba sai kin haddasa kanki hawan jini ko? Ko ma me ya same ni ai kai ne sila. Tana gama faɗar haka ta miƙe ta wuce kicin rai a jagule. Guntun murmushi Abba ya bi ta da kallo har ta shiga kicin ɗin. Hindatu kenan. Ni ma kaina hukuncin da na yanke wa Fadila yana damuna, amma ba inda na iya domin hakan take so, kuma ba fashi sai ta ɗanɗana rashin mu tukunna. Ta hakan ne za ta gane kuskuren da ta yi mana. Sannan duniya in ta koɗa ta za ta yi mana biyayya akan duk abin da muka sa ta. Ya yi zancen zuci tare da murmushi sai ya miƙe ya bi bayan Ammi zuwa kicin don ya lallashe ta. Fahad ne zaune a kan kafet, mama na zaune bisa kushin ta ce, Fahad, yau na ga kun tashi da wuri amma kuma na ga alamar gajiya a jikinka. Yi mama, yau ban yi dare ba amma na sha aiki, Kin san aikin banki akwai wuya. Gashi duk sun maida mana ido kanmu. Kalli ido na duk na koma kamar wani makahon dole, da gilas nake amfani. To yaya za ku yi? Kullum aiki cikin kwamfuta ai dole. Ya jikin naka, da fatan ya yi sauƙi sosai. Alhamdulillahi, ai na yi garau, ciwon kan da nake yawan yi yanzu ma babu kwata-kwata. To masha Allah. Fatan mu dama kenan ka samu lafiya, amma dai fa da har yanzu baka faɗa mana abin da ya faru tsakaninka da Fadila ba. Ka yi mana shiru, kuma ina tsoron irin hukuncin da muka ɗauka a kanta. Ya zama cewa ita ce mai gaskiya, kaga mun zalunce ta ko? Mama, ina ganin mu bar maganar nan ta Fadila, domin wallahi ba zan iya tuna komai ba yanzu. Dan ji nake kamar a mafarki muka yi aure. Yanzu ne na farka, kuma zan je in samu Abba akan hukuncin da ya ɗauka a kanta ya yi tsauri. Mace ce ita, bai kamata a yi mata haka ba. Ni ya kamata a yi wa hukunci, ba ita ba. Kar ka soma zuwa gidan yanzu domin Umaru yana da cikinka, in ka je kuwa to zai haife ka. Gwara ka ja bakinka ka yi shiru, ai ya fi ka santa. Haka ne, to Allah ya shiga cikin lamarin, komai ya zo da sauƙi. Amin. Tashi ka je ka watsa ruwa, ga abinci can a dining. To mama, ina ganin ma sai na yi sallar magariba kafin kai ga cin wani abu. Sai ya wuce ɗakinsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.